صلوا على النبي الكريم.
Sallallahu alaihi wasallam. Karamakallahu. Barka da ya alhamdulillah. Ya lahiyar jiki dai, babu damuwa, babu damuwa ko to alhamdulillah. Alhamdulillah.
يا أرحم الراحمين يا رب العالمين، يا أرحم الراحمين يا رب العالمين، يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Ya Allah, muna roƙonka Allah don zatinka, Allah don sifofinka, Allah da ayyukanka, wannan ziyara da muka kawo a gidan babanmu, Ubangiji Allah shi karɓe ta.
Amin.
Allah ka ba mu sirrin ziyara albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ka biya buƙatocin mu zahiran wa baɗinan, hissan wa ma'anan, qalban wa qaliban. Ubangiji Allah, muna roƙonka babanmu Dallatu, Allah shi ƙara jaddada rahama a cikin kabarinsa. Allah ya ƙara jaddada rahama a cikin kabarinsa. Allah ya ƙara jaddada rahama a cikin kabarinsa. Fatiha da Salatul Fati da Kudusiya. Bismillahir rahmanir rahim. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Siratal mustaqim. ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم. يسر بها في الظاهر والباطن والسر والعلن. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mai girma khalifa na babban malaminmu kuma babban Shek Ali Muhammad Bunza, Ubangiji Allah shi gafarta mishi, babban limamin masallacin Juma'a na Marna, hakimai waɗanda a wurin ga, dattijai da tawaga mai ƙarfi da halifa ya zo da ita, muna muku barka da zuwa. Alhaƙiƙatul amri, muna cikin farin ciki da Allah ya gwada mana wannan al'amari ya ɗaure. Kamar wanda kun ka sani ga tarihi, Shehu shi ya ƙirƙiro wagga abu. Duk sallah zai taho gidan Dallatu su gana, shi gaishe shi, shi dibi lahiya ta yi, sannu sannu abin ya ɗaure. Duk ga tarihin da mun ka tabbata da mallamai da sarakuna musamman, gidan ga shi a gidan da Shehu ka zuwa haka da tawaga shi zo inda dattijon, kuma kaga soyayya ɗaya ta. Tun Dallatu dai basarake na ba mallami na ba, amma kuma cikin ikon Allah, Allah ya sa so tsakaninsu, kullum shi taho shi gaisai, su yi mu'amala, shi koma shi tahiya ta. Lokacin da Allah ya wa Shehu rasuwa, halifa bai ɗaga ƙafa ba, ya ci gaba da tahowa bisa ga abin nan, godabin nan da dattijo ne ya aza shi. Allah ya wa Dallatu rasuwa. Ni ne kire Mallam Buhari, gashi shi a shaida. Ya ce, don Allah ka zo ka isko halifa. Duk da dai na san ga al'adar su, abin da duk uwaye nan na sun ka aza su, to fa su sun riƙa, sai dai in kuhun ka jayi. To mu harkar gidanmu tana da bambanci da tasu. Kuma kaga tasu da haɗuwar manyan mallamansu, su mallam Magami sun ka zauna sun ka tabbatar shi. Mu ko matsalar tamu sai abin da majalisar mai alfarma sarkin musulmi bisa amincewa mai girma gwamna ya yi, sannan gidan ka koma kahuwa. Ni ce mai to Allah muna roƙon in Allah ya tabbatar da abin nan, Shehu ya zaɓan muna rana guda in sallar ƙaramar zai ɗora tahowa, mu ko mu zanka zuwa babba. Shi Buhari ya sani na aika shi. To Allah don annabi abin nan kashi ɗori. In Allah ya so, in ya riƙe wadda dattijo ya riƙa, to mun san duk sallah ƙarama ita zai ɗauka. Mu ko familin Dallatu za mu ɗauki babba in Allah so mu zuwa, amma sai mun jira har Allah ya sa mu samu jagora. Tunda har yanzu gidan babu jagora, sai muna roƙon Allah shi tabbatar da duk wanda Allah ya ba abin nan, kuma za mu ɗore da wannan. To alhamdulillah ma Allah bai ko kare wannan abin ba dai, mun ka je shawara shekaran jiya dai mu zo mu gaisai. To cikin ikon Allah shi kai nai sai ya ce daman kuma shi na da wannan, ka dai ga abin dai ga iko Allah ya riga ya ɗore in Allah ya so. Saboda haka Shehu muna yi maka fatan alheri, muna fatar da mahaihinka ya gama lahiya. Ubangiji Allah ya sa gama lahiya. Muna ƙare ma tanzo a ta'aziyyar goyi Allah da Allah ya wa cikawa. Ubangiji Allah ya ƙarfafa gwiwarka ga riƙon wada kai riƙa. Mu dai wallahi Allah ya sani mun ci umarni Shehu. Ni dai musamman ni wallahi na ci umarni ne. Ya umarnin ƙwarai wallahi. Ubangiji Allah shi gafarta mishi. Allah ya sa ya huta. Kai kuma Ubangiji Allah shi riƙa maka. Allah shi gwada maka cewa ka riƙe wa da jama'a sun ka riƙe da Allah ya sa ya riƙa har lokacin rayuwa wa da hali yayi. Allah shi ba mu lahiya da zama lahiya. Mun gode. Allah ya saka muku da alheri. Allah shi maishe ku gida lahiya.
Allah shi ƙara ba ku ikon biyayya da ɗa'a ga wanga halifa da Allah ya ba mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Billahi minash shaitanir rajim.
Shehu ya ce, a'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Bismillahir rahmanir rahim.
Bismillahir rahmanir rahim.
Sallallahu ala nabiyil karim.
Wa sallallahu ala nabiyil karim.
Jama'a, sai mu ce alhamdulillah.
Jama'a, Shehu ya ce sai mu ce alhamdulillah.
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 To, dukkanin godiya ta tabbata ga Allah.
Shehu ya ce dukkan godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki.
Kuma dukkanin yabo ya tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kuma dukkanin yabo ya tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kuma muna biɗar yarda ga waliyan Allah gabaki ɗaya.
Kuma muna neman yarda ga waliyan Allah gabaki ɗaya.
To, da farko a madadina.
Shehu ya ce a farko a madadinai.
Da kuma sauran iyalan Shehu Aliyu.
Da kuma sauran iyalan Shehu Aliyu qaddasallahu sirrahu.
Da kuma halifofin shi da almajiran shi.
Da kuma halifofin shi da almajiran shi da annan.
Muna isar da gaisuwar mu ta barka da sallah.
Suna isar da gaisuwar su ta barka da sallah.
Ga al'umma ko kuma ga iyalan mai girma marigayi Dallatun Sokoto.
Ga mai girma marigayi Dallatun Sokoto.
Iyalan shi.
Iyalan shi.
Gabaki ɗaya.
Gabaki ɗaya.
Kuma kamar yadda shi mai girma sakatare ya yi gabatar.
Kamar yadda mai girma sakatare ya gabatar.
Ita wagga ziyara.
Ita wagga ziyara.
Shehu Aliyu shi ya assasa mana ita.
Shehu Aliyu qaddasallahu sirrahu shi ya gabatar da ita.
Kuma tun zamanin rayuwar shi mai girma Dallatu.
Kuma tun zamanin rayuwar mai girma Dallatu.
An san cewa suna da alaƙa mai ƙarfi tsakaninsu.
An san cewa suna da alaƙa mai ƙarfi a tsakaninsu.
Kuma suna ziyarar juna.
Kuma suna ziyarar juna.
To, wanda yake mu dai wannan ta zahirin ita mun ka sani.
Wanda yake da mu ta zahirin nan dai, in ji Shehu, ita mun ka sani.
To, abin da a baɗini kuma.
Abin da kuma a baɗini kuma.
Allah shi ya san tsakaninsu.
Allah shi ya san tsakaninsu.
To, kuma gashi cikin ikon Allah.
Kuma gashi cikin ikon Allah.
Dukkaninsu sun koma zuwa ga rahama Ubangiji.
Dukkaninsu sun koma zuwa ga rahama Ubangiji.
To, babu abin da a wajibi gare mu.
Shehu ya ce babu abin da an wajibi gare mu.
Mu da mun ka gaje su.
Mu da mun ka gaje su.
In ba mu ci gaba da raya wannan sunna da sun ka aza mu akan
In ba mu ci da gabatar da raya wannan sunnar da sun ka gabatar ba.
Na ƙulla kyakkyawar zumunta.
Na ƙulla kyakkyawar zumunta.
Da kuma sada zumuncin.
Da kuma sada zumuncin.
Tsakaninmu da su gabaki.
Tsakaninmu da su gabaki ɗaya.
To, saboda haka.
To, saboda haka.
Kuma waɗanda mun ka saba iskowa tun zamanin shi mai girma Dallatu yana raye.
Waɗanda an saba iskowa tun zamanin Dallatu suna raye.
Ga su ko yanzu.
Ga su ko yanzu.
Muna tare da su.
Muna tare da su.
To, wanga shi ma babban abin farin ciki.
Shehu ya ce wanga shi ma babban abin farin ciki ne.
Kuma kamar yadda shi mai girma sakatare ya bayani.
Kamar yadda shi mai girma sakatare ya yi bayani.
A shekaran jiya.
Shekaran jiya.
Su ma sun kai mana ziyara a can
Su ma sun kai mana ziyara can zawiya.
Dukkaninsu gabaki ɗaya.
Dukkaninsu gabaki ɗaya.
Manyansu da yara.
Manyansu da yara.
Kuma mun ka ga har ni ce to gashi mu a daidai a ce mun fara zuwa yadda an ka saba.
Har Shehu ya ce to gashi mu a daidai mu fara zuwa.
Yadda an ka saba.
Yadda an ka saba.
Amma sai gashi sun ka riga mu.
Amma sai gashi sun ka riga mu.
Amma kuma ko da ma aiki alheri haka aka so.
Amma kuma ko da ma aiki alkhairi haka ake so.
Mutum ya ma riga.
Mutum ma ya ma riga.
Saboda irin falalar da aka samu a ciki.
Saboda irin falalar da ake samu a ciki.
To, babban abin da muka addu'a akan shi.
Shehu ya ce babban abin da muke addu'a a kan shi.
Da farko dai muna gode ma Allah.
Shehu da ya ce ga farko dai muna gode ma Allah.
Kuma na mance in ƙara isar da saƙonmu na taya murna ga shi liman.
Kuma ya mance ya gabatar da murna shi zuwa ga liman.
Na Marina.
Liman na Marina.
Wanda yake shi ma gashi ana cikin soyayya.
Wanda yake shi ma gashi ana cikin soyayya.
Kuma alhamdulillahi.
Kuma alhamdulillahi.
Muna murna da farin ciki ƙwarai.
Muna murna da farin ciki sosai.
Da Allah ya tabbatar da wannan limancin a gare shi.
Da Allah ya tabbatar da wannan limancin a gare shi.
To, Allah ya ƙara mishi lafiya.
To, Allah ya ƙara mashi lafiya.
Da kuma tsawon rayuwa.
Da kuma tsawon rayuwa.
Kuma ya bashi ikon sauke wanga nauyin da Allah ya
Kuma Allah ya bashi ikon sauke wanga nauyin da Allah ya bashi.
Kuma muna addu'a.
Kuma shehu na addu'a.
Wanga muƙamin.
Wanga muƙamin.
Wanda mai girma Dallatu ya rasu akan shi.
Da mai girma Dallatu ya rasu a kan shi.
To Allah ya tabbatar da shi a cikin zuri'ar shi.
To Allah ya tabbatar da shi a cikin zuri'ar shi.
Kuma Allah ya ƙara saukar da alherai.
Kuma Allah ya ƙara saukar da alkhairai.
Masu ɗimbin yawa.
Masu ɗimbin yawa.
A cikin wannan gida.
A cikin wannan gida.
A cikin kuma zuri'ar mai girma Dallatu.
A cikin kuma mai girma Dallatun Sokoto.
Kuma ayyukan da sun kai na alheri.
Kuma ayyukan da sun kai na alkhairi.
Allah ya saka musu da alheri.
Allah ya saka musu da alkhairi.
Allah ya ta kai rahama zuwa ga kaburburansu.
Allah shi ta kaiwa rahama zuwa ga kaburburan shi.
Mu kuma sauran da an raye.
Mu kuma sauran da an raye.
Allah ya sa mu cika da imani.
Allah ya sa mu cika da imani.
Allah ya sa mu gama lahiya.
Allah ya sa mu gama lafiya.
Kuma Allah ya sa mu yi ƙarshe na ƙwarai.
Kuma Allah ya sa mu yi ƙarshe na ƙwarai.
Kuma yadda sun ka riƙa wanga alƙawali
Shehu ya ce yadda sun ka riƙa wanga alƙawali.
Da kuma irin girmamawa da suka yi muna.
Da kuma irin girmama da suka yi masu shehu.
Wadda mun san.
Wadda mun san.
Ba mu ɗin na aka yi ma ita ba.
Ba mu ɗin ne ake wa ita ba.
Shehun dai ne suka gani.
Shehun dai ne ake wa ita.
Saboda shi ɗin suka gani.
Saboda shi ɗin suke gani.
To muna gode musu akan haka nan.
Shehu ya ce muna gode musu akan haka nan.
Allah kuma ya saka musu da alheri.
Kuma Allah ya saka musu da alkhairi.
Kuma Allah ya tabbatar da wanga danƙon zumunta.
Kuma Allah ya tabbatar da wanga danƙon zumunta tsakani Wanda a tsakaninmu.
wanda a tsakaninmu. Saboda tabbas.
Saboda tabbas.
Muna da tabbacin cewa.
Shehu ya ce muna da tabbacin cewa.
Alaƙar da a tsakanin mai girma Dallatu da shehu.
Alaƙar da a tsakanin mai girma Dallatu da shehu.
Ta Allah ce tsintsa.
Ta Allah ce tsintsa.
Babu wani abu da ya haɗa su in ba
Babu wani abu da Allah haɗa su ba in ba soyayya ta Allah ba.
Kuma mun san irin falalar wannan irin soyayya.
Kuma mun san irin falalar wannan soyayya.
Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce.
Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce.
Ya ce ranar tashin kiyama.
Ya ce ranar tashin kiyama.
Daga cikin waɗanda Allah zai sawa a cikin inuwar al'arshi.
Daga cikin waɗanda Allah zai sa cikin inuwar al'arshi.
Ranar da babu wata inuwa in ba ita ba.
Ranar da babu wata inuwa in ba ita ba.
Manzo Allah ya ce wa rajulani tahabba fillahi.
Manzo Allah ya ce wa rajulani tahabbani ila Allah.
Ijtama'a alaihi.
Ijtama'a alaihi.
Wa tafarraqa.
Wa tafarraqa.
Akwai mutane biyu.
Akwai mutane biyu.
Waɗanda sun kai soyayya saboda Allah.
Waɗanda sun kai soyayya saboda Allah.
Sun haɗu saboda Allah.
Sun haɗu saboda Allah.
Kuma har sun ka rabu.
Kuma har sun ka rabu.
Saboda Allah.
Saboda Allah.
To manzo Allah ya ce suna cikin waɗanda Allah zai sa cikin inuwa al'arshi.
To manzo Allah ya ce suna cikin waɗanda za a sawa cikin inuwa al'arshi.
To muna da tabbacin irin wagga soyayya ce a tsakanin.
To shehu ya ce kuma muna da tabbacin irin wagga soyayya ita ta sun kai.
To mu ma muna fata.
To shehu ya ce mu ma muna fata.
Allah ya sa ta mu ta zama haka nan.
Allah ya sa ta mu ta zama haka nan.
Mu ma mu samu wannan falala.
Mu ma mu samu wannan falalar.
To saboda haka.
To saboda haka.
Muna godiya ga baki ɗaya.
Shehu ya ce muna godiya ga baki ɗai.
Ga shi mai girma liman.
Ga shi mai girma liman.
Da duk sauran iyalan marigayi mai girma Dallatu.
Da duk sauran iyalan marigayi mai girma Dallatu.
Da manyan makusantan shi.
Da manyan makusantan shi.
Duk ga kunan kowa ya riƙe alƙawari.
Duk ga kunan kowa ya riƙe alƙawari.
To Allah ya saka muku da alheri.
To Allah ya saka muku da alkhairi.
Mun gode, mun gode.
Shehu ya ce mun gode, mun gode.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Allah ya saka.
Masha Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Girma Halifa Shehi, muna godiya gare ka da kai da dukkanin muƙarrabanka waɗanda Allah ya ƙadarciya suka zo wannan gida namu mai albarka, gida wanda ya zama da cewa babban gida na, da wanda ya zama cewa babanmu mai girma Dallatun Sokoto. Muna roƙon Allah shi gafarta mai, ka ji ƙai ne, ka yafe mishi.
Amin.
Dukkanin zuri'a ta Allah ka sa mishi albarka.
Amin.
Dukkanin zuri'a ta Allah ka sa musu albarka, mazansu da matansu.
Amin.
Ya Allah, muna roƙonka wannan soyayya da ta haɗa mu nan dalilinsu, dan dalilinsu na, ba dan dalilinsu ba za mu haɗu wannan wuri ba. Saboda can dai sun haɗa wannan zumunta, kuma shi yasa ta zamo ta Allah tara ta annabi, mu ma sai ya zama ta mu ƙara ƙarfafa da ita. To alhamdulillah, muna godiya ga Allah.
Alhamdulillah.
Shi yasa dukkanin muka godiya ga Allah da kakanninmu da uwayenmu da ƴan uwanmu, to ko da Allah ƙadar sun ka tafi lahira, to sun aza bisa ga hanyoyi na tarbiyya kuma na addini kuma na zumunci da ƙarfafa da zumunci. To muna godiya ga Allah. Duk wanda Allah ba irin waɗanga uwaye, to zai ƙara gode ma Allah, shi ƙara godiya ga Allah, dan Allah ya mai wata hikima.
Wadda ya zama ta cewa ba sau yana shiga wasu bayi ita ba, to sai ka gode ma Allah da wannan ni'ima da ya mu. Muna godiya ƙwarai da gaske ga wannan halartuwa da an kai wannan wuri. Halifa, muna roƙon Allah shi gafarta ma babanmu Shehi Halifa. Ubangiji Allah shi gafarta mishi wannan da ka gada. Allah ka ji ne ka yafe mishi, da kai da 'yan uwanka da dukkanin zuri'a ku, Allah ka sa muku albarka. Kuma waɗanda da suka zo nan, wanda zaman cewa su ma wasu ne halifofi na wuri daban-daban suka rako domin zuwa wannan ziyara mai albarka, Allah ka saka musu alheri. Allah ƙara danƙo wannan zumunci, ƙara sa albarka gare shi. Muna godiya ƙwarai. Babanmu gashi nan Yarima shina godiya gare ka ƙwarai. Sannan da babanmu Sa'i da sauran kasu duk ga su nan, da mu dukkaninmu da iyalan wannan gida na mai girma Dallatun Sokoto, to muna godiya gare ku ƙwarai. Muna roƙo Allah wanda ya kawo ku nan lafiya, Allah ka maishe ku lafiya, kuma Allah ka saka muku da alheri. Su kuma Allah shi kai wannan rahama cikin kaburukansu. Allah gafarta musu, ka ji kansu. Allah ka sa suna cikin ni'imominka da rahamominka. Kuma Allah ka haɗa mu aljanna firdaus tare da su, rahama annabi rahama sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Salati 10 ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Yayi ai ana iya ƙarawa ko tunda. Insha Allah.
Allah ya saka ma halifa da alheri. Da muka taru nan, Allah ka tara mu Darussalam. Allah ya tabbatar mana wannan ziyara. Allah ka maida ta cikin sirrin ziyara, cikin sirrin ziyarorinka. Allah kuma ya sa wannan ziyara ta ɗore daga nan har zuwa ƙarshen rayuwarmu, ta bi jikokinmu kuma.
Amin.
Allah shi nuna mana wannan rana ta wata shekara mai zuwa.
Amin.
Sir Allahumma rabbis samawati sab'i wa rabbil ardi wa rabbul arshil azim, rabbana rabb kulli shay'in, faliq al habbi wan nawa wa munzil at-taurati wal injili wal furqan. أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر ليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء. وكن لنا يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن وليا ونصيرا، أنت ولينا مولانا، فنعم المولى فنعم النصير، أغننا من الفقر وقد أن الدين. بسر سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله.
Alhamdulillah rabbil alamin.